وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: فإذا
Wannan ƙaran ba zai daina ba.
وبينه وبينه حجاب لم يكن إقبالا ولا تقريبا، فما الظن بالخالق عز وجل؟ وإذا أقبل على الخالق عز وجل وبينه وبينه حجاب الشهوات والوساوس والنفس مشغوفة بها مليء منها.
Mal'a minha ko ba mal'a bane anaka.
ملأ منها، كيف يكون ذلك إقبالا وقد ألهمته الوسواس؟
Alhathu, alhathu.
وقد ألهته الوساوس والأفكار وذهبت به كل وذهبت به كل مرقد.
Kulla.
والعبد إذا قام في الصلاة طار الشيطان منه، فإنه قد قام في أعظم مقام وأقربه وأقرب وأقربه وأطيبه للشيطان وأشده عليه، وهو يحرص ويجتهد ألا يصيبه به، بل لا يزال به يعوده.
Wa aqrabi. Bi. Ya'iduhu.
يعده.
ويمنيه. ويمنيه.
بل لا يزال به يعده
ويمنيه.
ويمنيه.
نعم.
وينسيه ويضرب عليه بخيله ورجله.
ورجله.
حتى يدور عليه شعر الصلاة فيتهاون بها فيتركها. فإذا عجز عن ذلك منه وعصاه العبد وقام في ذلك المقام، أقبل عدو الله تعالى حتى يخطر بينه وبين نفسه ويحول بينه وبين قلبه فيذكره
فيذكره.
ويذكره بالصلاة ما لم يذكر
ما لم يكن يذكر.
ما لم يذكر قبل دخوله فيها، حتى ربما قد نسي الشيء والحاجة وأيس منها فيذكره إياه.
قد نسي الشيء والحاجة.
قد نسي الشيء والحاجة.
والحاجة.
والحاجة وأيس منها فيذكره إياها في الصلاة ليشغل
ليش.
ليشغل قلبه بها ويأخذه عن الله عز وجل ويقوم بها إلى قلبه، فلا ينال من إقبال الله تعالى وكرامته وقربه ما يناله المقبل على ربه عز وجل الحاضر بقلبه في صلاته، فينصرف من صلاته مثل ما دخل فيها
بخطاياه.
بخطاياه وذنوبه وأثقاله لم يخفف عنه في الصلاة، فإن الصلاة إنما تكفر سيئات من أدى حقها وأخمل خشوعها ووقف بين يدي الله تعالى بقلبه وقالبه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 15 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1437, wadda kuma yake daidai da 24 ga watan biyu miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karanta littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 700 da nawa da 51. Malam, wannan shine darasinmu na 23. Malam bai gushe ba yana yi mana bayani akan khushu'i a sallah.
Nutsuwa da halarto da zuciya da tattara hankali guri guda a cikin sallah, wanda wannan shine gwargwadon abin da yake nuna matsayin sallar bawa, wanda ita kuma sallah ita ce take nuna matsayin musuluncin mutum. Malam ya ce fa idza aqbala al-abdu ala makhluqin mithlihi wa bainahu wa bainahu hijab lam yakun iqbalan wala taqriban, fama adh-dhannu bil khaliq azza wa jalla. Ce da a ce bawa zai fuskanci wani mahaluki irinsa, amma a tsakaninsa da shi akwai shamaki, to wannan ba za a kira wannan fuskanta ba, ba kuma za a kirawo ta kusanci ba. To ta yaya, me kake zato dangane da mahalicci azza wa jalla? Sannan ya ce wa idza aqbala ala al-khaliq azza wa jalla wa bainahu wa bainahu hijabu ash-shahawati wal wasawis wan nafsu mashghufatun biha mal'a minha, fa kayfa yakunu dhalika iqbalan? Yace to haka nan idan bawa ya fuskanci mahaliccinsa azza wa jalla, alhali tsakaninsa da shi akwai shamaki na sha'awa, na sha'awa-sha'awe, akwai shamaki na waswasi, akwai shamaki na tunane-tunane. Yace wan nafsu, ya ce wal wasawisu, yawa da waswasi, wan nafsu mashghufatun biha, kuma rai na cike da san wannan waswasin, mal'a minha, tana cike da wannan waswasin. Fa kaifa yakunu zalika iqbalan? To ta yaya wannan zai kasance fuskanta ce da bawa yake wa ubangijinsa? Wa qad alhathu wasawis wal afkar, alhalin waswasi iri-iri da tunani iri-iri ya shagaltar da shi. Wa dhahabat bihi kull madhhabin, waswasi, alhalin waswasi da tunani wato ainihin ya yi awon gaba da shi. Abinda malam yake cewa a nan, idan bawa yana son ya kasance mai fuskantar ubangijinsa, to dole ne ya cire waswasi daga zuciyarsa, ya cire wani tunani daga zuciyarsa, ya kasance Allah ta'ala kaɗai yake halartowa a cikin zuciyarsa yayin da yake gaba gare shi a sallah. Waswasi shamaki ne, hakanan wani tunani wanda ba shi da alaƙa da sallah shamaki ne tsakanin bawa da ubangijinsa yayin da yake sallah. Yayin da kake tsaye gaban mutum ɗan uwanka, amma wani abu ya shiga tsakiyar ku, ya hana ka ganinsa, ya hana shi ganinka, to anan ba a cewa ka fuskanto shi, shi ma ba a cewa ya fuskanto ka. Anan ba a cewa ka samu kusanci zuwa gare shi, matuƙar dai akwai wani shamaki da ya shamakance tsakaninka da shi, gini ne ko wani itace ne ko wani abu. Saboda haka abin da kake yi daban, abin da shi ma yake yin nasa daban. To wannan waswasi da sha'awar da take cikin zuciya da tunanin da yake cikin zuciya yayin da bawa yake tsaye a cikin sallah, to suna zama shamaki tsakaninsa da ubangijinsa. Saboda haka kaga babu fuskanta ta bawa ga ubangijinsa, babu kusancin bawa ga ubangijinsa yayin da ya samu wato tunani yayyawa a cikin zuciyarsa, waswasi yayyawa a cikin zuciyarsa. Cewa al'abdu idza qama fi salati ghara ash-shaytanu minhu. Yace bawa yayin da ya tsaya zai yi sallah, da ya tsaya ya fara sallah, to shedan zai shiga kishinsa, zai fara kishi da shi, to zai fara jin haushinsa, saboda ya ga cewa ya tsaya a wani matsayi da shi ya kasa tsayawa a cikinsa. An umarce shi da ya yi sujada ya ƙi, kai kuma bawa an umarce ka kai sujada gashi kana yi. To wannan zai sa masa kishi, don ya san cewa wannan abin da kake yi yana ƙara matso da kai zuwa ga Ubangijinka ne, yana ƙara maka muƙami ne da matsayi a gurin Allah. To shine yace wal abdu idza qama fi salati ghara ash-shaytanu minhu. Idan bawa ya tsaya a sallah, to shedan zai fara kishin sa. Fa innahu qad qama fi a'zami maqamin, saboda yayin da bawa ya tsaya a cikin sallah, to.
To ya tsaya a wani matsayi wanda yake mafi girma. Wa aqrabihi wa aghyazihi lishaitan, ya tsaya a wani matsayi mafi kusanci zuwa ga Allah, ya tsaya a wani matsayi wanda yake mafi sanya haushi da bacin rai a cikin zuciyar shaidan. Wa ashaddihi alaihi, mafi tsanani akan shaidan. Fa huwa yahrisu wa yajtahidu kull al-ijtihadi alla yuqimahu fihi. Don haka shaidan zai yi iya bakin kokarinsa, zai yi iya bakin kokarinsa sai inda karfinsa ya kare ne ya ga cewa bawa bai ci gaba da tsayuwa a wannan gurin ba, ko kuma tsayuwar bawa bata zama mai kakkiya a wannan guri ba. Bal la yazalu bihi ya'iduhu wa yumannihi wa yunsihi. A shaidan ba zai gushe ba, zai tsaya tare da shi, yana sa masa burace-burace a cikin sallah, yana masa alkawari iri-iri, yana sa masa buri, yana kuma mantar da shi. Wa yajlibu alaihi bi khaylihi wa rajilihi, ya kuma yi masa taron dangi, ya tattaro masa mataimakansa waɗanda suke mahaya da waɗanda suke tafi a ƙasa, wato ya tara masa, ya masa taron gayya, ya tara abin nan taron dangi, ya gayyato masa gayya ta sojojinsa da rundunarsa, mahayan cikinsu akan dawakai da waɗanda suke tafiya a ƙasa, hatta yuhawwina alaihi sha'anas salah, har ya ga ya sanya masa wato ganin kaskancin al'amarin sallah. Wato abinda malam yake cewa, yayin da bawa ya tsaya yana sallah, wannan matsayin da bawa ya tsaya a cikinsa ya fuskanci ubangijinsa, to matsayi ne wanda yana fusata shaidan ƙwarai da gaske, yana fusata shaidan ƙwarai da gaske, kamar yadda ya zo a hadisi cewa yayin da bawa ya yi sujjada ga Allah ta'ala, shaidan zai juya yana ihu, yana kuka, yana cewa ya kai cona, ya waile, umira bis sujudi fasajad wa umirtu bis sujudi fa abait. Ni an ce in yi sujjada na kiya, amma shi gashi an ce yayi sujjada gashi zai yi. Saboda ka sai ya riƙa fashewa da kuka. To wanda yake babban maki irinsa ya ga cewa ga abokin kiyayyarsa, abokin gabarsa, gashi zai ci wata nasara da shi ya kasa ci, to lalle ba zai ƙyale shi ba. Zai yi iya bakin kokarinsa ya ga cewa shi ma ya lalata masa sha'aninsa, wato irin taɓare ɗina kowa ma ya rasa, tunda shi ya rasa to kowa ma ya rasa. Saboda haka zai yi kansa ya yi ta sa masa wato burace-burace, kamar yadda Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yana cikin makaman shaidan ya riƙa sawa bawa burace-burace, na sa masa tunani, yana son ya zama kaza, ya yi kaza, ya samu kaza, ya kai matsayi kaza. To ba zai tashi sa masa burace-buracen ba sai ya ga ya tsaya a sallah, sai ya bujuro mishi da sha'anin duniya. Saboda haka a lokacin abinda ma bai zo zuciyarsa ba sai ya riƙa tunaninsa. In ɗan siyasa ne sai ya riƙa tunanin ai an yi zaɓe har ya ci zaɓe, gashi na an zo rantsar da shi, gashi nan. In ɗan kasuwa ne ya yi wata oda, kawai ya riƙa tunanin ai ta samu shigowa, ta kuɓuta daga hannun kwastam, ta shigo, kuma gashi ya shiga kasuwa yana ta bararrajewa, ana ta rububi. To haka kowanne mutum zai shigo masa ta abin da ya san cewa ta nan zai yi nasara, sai ya riƙa sa masa burace-burace, wa yumanni ya'iduhum wa yumannihim. To a daidai lokacin zai riƙa mantar da shi abin da ya kamata ya tuna, sai ya tuna masa kuma abin da ya kamata ya manta da shi. Ba abin da ya kamata ya riƙa tunawa irin sallarsa a lokacin, ya tuna me yake ciki yanzu, Ƙur'ani da yake karantawa me yake faɗa, Fatiha da yake karanta ya sha jin ana fassara ta, to ya riƙa tadabburin ayoyin da yake karanta, su riƙa ratsa zuciyarsa da gaɓoɓinsa. In ayoyin Alƙur'ani ya ɗauko yana karantawa, su riƙa shiga zuciyarsa. In ya tafi ruku'u, ya san ruku'u yake ciki, kuma ya san me yake faɗa a cikin ruku'un nan. In ya ɗago haka, wani abin shi ya kamata ya riƙa tunawa, to amma shaidan sai ya riƙa mantar da shi wannan, sai kuma riƙa tuna mishi abin da Bai dace ya tuna su ba, bai tuna shi ba. To shine har ya sa shi ya wulaƙanta sallar, ya lalata sha'anin sallar, ya tozarta sallar. Fa yatahawanu biha fa yatrukuha, a hankali a hankali ma har ya fara wasa da sallar, har ma zo ya batta. Tun yana barin shi yana tsayawa a cikin sallar, amma kuma ba zai bari sallar ta zama wata sallar a zo a gani a gurinsa ba. Shikenan sai ya riƙa sa masa damuwa, duk sanda aka ce lokacin sallah yayi sai ya ji ya damu. Amma haka zai taso cikin kasala da mutuwar jiki. Idza qamu ila salati qamu kusala, taso cikin mutuwar jiki da kasala haka zai zo. Da ya zo ya riƙa duba agogo kenan, yaushe za a tada sallar nan, ayi a sallah a sallame shi. Idan liman yayi dan makara minti 3, 4, 5, to sai fara tsaki. Cika ga limamin nan kullum sai ya bata mana lokaci a sallah yake fa. Innal abda fi salati ma damat as-salatu tahbisuhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, bawa yana cikin sallah matuƙar jiran sallar nan yake, ba fa zaman banza yake ba. Mala'iku suna ta rubuta masa lada ne wannan zaman da yake, ba haka kawai yake yin shi a babu ba. Kai ɗaukan jira ne na banza, ce ba limamin ne yana ɓata mana lokaci, yana ɓata mana lokaci, yana ɓata masa. To sai ka ga da zarar ko da liman yana fitowa a kan kari ana sallah, to amma da zarar tunda an rubuta za a tada sallah bayan kiran sallah da kwata, yana yi yana dubawa, yana yi yana duba. Akwai wanda aka ce hatta lissafi yake daga gidansa, in ya taso minti nawa zai yi, in ya zo zai ta duba agogo, liman kai ya ƙara minti 1. To da ya ƙara minti 1 to sai shiga waiwaye wa za a jawo kawai ya musu sallah, saboda an shiga lokacinsa. Liman ya zo ya ɗauko wata sura mai daɗi ya kasa zan birki, sai ka ga zuciyarsa tana tafasa, tana tafasa, tana tafasa. Za a yi sallan nan duka a cikin minti 10, minti 15 an gama, amma duk yana tafarfasa. Limamin nan yana wahalar da shi, yana wahalar da shi. Kuma abinda za ka yi mamaki, inda za ka san sharrin shaidan, inda zai fita bakin masallaci su haɗu da wani abokinsa, sai su minti 30 a tsaye suna hira, sai su minti 30 ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, a baya jin kuma gajiyar. Amma a nan minti 5 ya fara tsaki, liman ya riƙe shi. Nan za ka san cewa akwai aikin shaidan, tunda kai ne a nan, kai ne a can, ba da ka fita wani abu ka zama ba. Kana nan ɗin kai ne da ka fita dai, kai ɗin ne da ƙafafuwan nan da kake tsaye a nan su kake tsaye a can da su. Kuma ba wani abu aka baka ka sha ba lokacin da ka fita, yadda kake haka aka ka fita. Amma za ka iya tsayuwa ta minti 30 kuna hira da abokinka, ce wallahi ka za zuwa gida na dan makara saboda na haɗu da wani abokina, to mun daɗe muna ɗan tattauna da shi. Ba zai damuwa da wannan daɗewar ba. To kuma wannan da aikin shaidan ne. Saboda me? Saboda ya ƙara sa masa shi ma ya tsani sallar, ya ji baya santa. To shine malam ya ce fa yatahawanu biha fa yatrukuha, ƙarshe ma ya fara wasa da ita har ma ya riƙa barinta. Fa in ajaza an zalika minhu, idan shaidan yayyayyayi ya kai bawa wannan matakin ya daina sallar, ya ga ba zai iya ba, bawan nan ya ciji. Wa asahu al'abdu, bawan ya saba masa, maganar dai in daina sallah ba za ta yi ba, ya ci gaba da kula da sallarsa. Wa qama fi dhalika al-maqam, ya tsaya a wannan matsayin. Aqbala aduwullahi ta'ala hatta yakhtura bainahu wa bain nafsihi. To sai ya ce to tunda haka ne zan yi ta sa maka waswasi a zuciyarka. Sai ya ta darsa masa abubuwa a cikin ransa. Wa yahula bainahu wa bain qalbihi, ya shiga tsakanin shi da zuciyarsa. Fayudhakkirahu fi salati ma lam yakun yadhkuru qabla dukhulihi fiha. Saboda haka sai ya riƙa tuna masa wasu abubuwa a sallah waɗanda ba zai iya tuna, wato wanda baya tuna su kafin ya shiga sallar.
Kafin ya shiga sallar baya wannan saƙe-saƙen, amma yana tsayawa a sallar kuma sai shaidan ya zo ya ta tuna masa su, ta tuna masa su. Hatta rubbama kana qad nasiya shay'a wal hajata wa ayisa minha, har ma yakan kasance wani lokaci mutum ya manta abu, ya manta wata buƙata, ya ma fitar da rai daga gare ta, ajiyarsa ce ko wani abu ne da ya manta ina ya aje shi, ina ya sa shi, ko lissafi ne ya ɓace masa, ya haƙura. Amma yana shiga sallah sai kawai ya tuna. Fayudhakkirahu iyaha fi salati, da ya shiga sallah sai shaidan ya tuna masa abu. To in wani abu ne wanda yake buƙatar gaggawa sai ya gaggawa sauri sauri saboda ya je riske shi, yawwa na tuna, da ta ya haƙura amma yanzu ya tuna, shaidan ya tuna masa. Li yushghila qalbahu biha, ba dan kuma ba dan ya shagaltar da zuciyarsa da wannan tunanin, da wannan buƙatar. Wa ya'khudhahu 'an Allah azza wa jalla, ya ɗauke shi ya raba shi da Allah, ya raba zuciyar tashi da Allah ta'ala. Gashi tsaye gaba ga Allah ta'ala amma ba zuciya, shaidan ya ɗauke zuciyar ya tafi da ita. Fa yaqumu fiha bila qalb, sai ya tsaya gaba ga Allah cikin sallah amma ba zuciya. Ce bawa babu zuciya, ai kaga ya zama kawai gawa. Innamal mar'u bi asgharihi qalbuhu wa lisanuhu. Waɗannan harshe da zuciyarka su ne mutum. Ce babu harshe babu zuciya, ma'ana baya iya magana a fahimci me yake faɗa, baya da zuciya da zai fahimci abin da ake faɗa masa. To wannan ba mutum ba ne. To sai ya ɗauke wa zuciya, wanda ita ce tafi komai tsada a jikin ɗan adam, ita ce markaz, nan ne santa, duk wani abin da gaɓoɓi suke yi a nan, ta nan suke karɓar umarni, ta nan ake ba su umarni. To sai sace zuciyar, sai bawa ya yi tsaye gashi a sallah amma gangar jikin ne ba zuciyar. Fala yanalu min iqbalillahi ta'ala wa karamatihi wa qurbihi ma yanaluhu al-muqbilu ala rabbih Allah azza wa jalla. San haka ba zai samu fuskantar Ubangiji ta'ala da zai yi masa ba, saboda babu zuciyar. Ba zai samu karramawar da Ubangiji zai yi ba, ba zai samu kusanci da Ubangiji ba irin wanda zai fuskantar da zuciyar shi ga Allah, ya fuskantar da kansa da zuciyarsa ga Allah ta'ala zai samu. To kaga idan ya kasa cimma waccan buƙata na ya sa kama daina sallar, to sai ya ga da babu gara kaɗan. Idan wancan ya gagara, nayi nayi don in ga cewa ya daina ma sallar, abin ya fuskara, to bari in sa shi riƙa yin sallah, amma sallar ta zama fankoci, ta zama fankoci ba komai a cikinta. Saboda ka bawa dai zai zo ka gan shi tsaye, a yi ruku'u, ya yi ruku'u, ya ɗago, a ɗago, ya ɗago, amma kuma ba zuciyar, kawai jikinsa ne kamar robot haka yake, yana motsi, yayi kamar wani inji ne kawai ke motsa shi, amma zuciyar ba ta tare da shi. Don haka abin da wanda yake fuskantar Ubangiji a cikin sallarsa zai samu, to shi ba zai samu ba. Al'abdu yakunu baina iqbalaini lillahi subhanahu wa ta'ala, baina iqbalaini min Allah. Ubangiji yana fuskantar bawansa fuskanta guda biyu yayin da ya zo sallah. Idan bawa ya tsaya gaba ga Ubangiji da niyyar sallah, aqbala alaihi rabbu, Ubangijinsa zai fuskance shi. Idan ya halarto zuciyarsa, ya zamana yana sane da abin da yake yi da khushu'i da tsantseni da nutsuwa, to aqbala alaihi thaniyatan, to sai Ubangiji ya sake fuskanto shi. Wannan fuskanto ta biyu to ta sakamako ce. Amma yayin da bawa ya zo ya tsaya gaba ga sallah, fa aqbala alaihi rabbu, to sai kuma zuciyar sai ta tashi, sai ta yi wani guri. To wannan fuskantowar ta farko sai Ubangiji ya janye ta, sai ya zama na kawai shi kaɗai ke bidirinsa, amma Ubangiji baya tare da shi. Fala yanalu min iqbalillahi ta'ala wa karamatihi wa qurbihi ma yanaluhu al-muqbilu ala rabbih Allah azza wa jalla al-hadiru biqalbihi fi salatihi. Don haka ba zai samu irin abin da wanda ya fuskanci Allah ta'ala da zuciyarsa Wanda ya halarto Ubangiji ta'ala a zuciyarsa yake samu a cikin sallarsa ba. Fayansarifu min salatihi mithla ma dakhala fiha bi khatayahu wa dhunubihi. Don haka sai ya shiga sallah ya fita kamar yadda ya shiga, da zunubansa da kurakuransa da zunubansa da laifuffukansa da zunubansa. Yayin da bawa ya yi sallah, sallah tana daga cikin mukaffirat, salawatul khams na cikin mukaffirat, abinda yake kankare maka laifuffuka yayin da kai sallah. Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Yayin da bawa yake sallah, to laifuffukansa da kurakuransa ana kankare masa. Amma yaushe, wace irin sallah? Shine na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake gaya mana wace sallah ce bawa yake samun wannan tagomashin a cikinta. Kowace ce? A'a, sallar da bawa ya fuskanci Ubangiji da gangar jikinsa, ya fuskance shi da zuciyarsa, ya halarto da Ubangiji ta'ala lokacin da yake sallar, to wannan sallar ita ce take kankare masa, don ita ce Ubangiji ta'ala ce a yi. Ai ba kawai Allah cewa yi sallu ba, cewa wa aqimus salah, ku tsayar da sallah, allazina yuqimuna as-salah wal muqimina as-salah, rabbi ij'alni muqima as-salah wa aqimis salata li dhikri. Duk inda Allah ta'ala ya ambaci sallah, sai ka ji kalmar aqim, aqim, aqimu, aqimu, yuqimuna, sannan sai sallar ta zo. Amma babu inda Allah yake cewa ku yi sallah, sai ya ce ku miƙar da ita. Aqama shay shine ka miƙar da abu, wato ku yi sallah miƙaƙƙiya, ba sallah wacce take kantarariya ba, ba wacce ta mammo kaɗe ba. Yawanci sallolinmu duk a mammo kaɗe suke. Da wuya ɗayanmu ya yi sallah miƙaƙƙiya kamar yadda Allah ɗin ya ce aqimu, ku miƙar da ita. Sai dai kawai mokaɗewar iri-iri ce. Akwai wata mokaɗewar za ka iya tafiya da motar ka koda ta ɗan mokaɗe nan, mokaɗewar ba matsala. Amma aka ce ta yi wani wata mokaɗewar, ai ba inda za ka. Da an ganka sai a ce to wannan gareji zai kai ta, ba za a ɗauka yau kake da ita ba, ta samu matsala. To haka sallolinmu suke a mammokaɗe, sai dai ta wasu ta fi ta wasu mokaɗewa. To ba irin wannan sallar ake so bai ba, mu yi sallah miƙaƙƙiya, aqimus sala. To idan bawa yayi irin wannan sallah, to ita ce take kankare masa khatayahu wa dhunubahu, laifuffukansa da zunubansa. Fayansarifu min salatihi mithla ma dakhala fiha bi khatayahu wa dhunubihi wa athqaluhu lam tukhaffaf anhu bis salah. Nauyaye nauyayen da suke kan shi ba za su sauka daga kansa ba dan yayi sallah. Ita sallah yayin da bawa yayi ta kamar yadda ake so, to yana gamawa zai ji shi daban. Abin da ya nauyayi zuciyar shi zai ya tafi, ya dawo wasai, ya yi saka yau, babu wannan nauyin da yake ji da a jikinsa. To yayin da ya kasance sallarsa ya yi ta ba tare da khushu'i ba, to zai gama ya fito daga cikin sallar kamar yadda ya shiga, bi asqalihi, da nauyaye-nauyayensa, sallar bata sassauta masa komai ba. Fa inna salata innama tukaffiru sayyi'ati man adda haqqaha. Ce sallah tana kankare laifuffukan wanda ya biya haƙƙinta, wanda ya cika haƙƙinta, shi take kankarewa zunubi. Wa akmala khushu'aha, ya kammala ya cika khushu'inta. Sannan wa waqafa baina yaday Allah ta'ala bi qalbihi wa qalabihi, ya tsaya gaba ga Allah ta'ala da zuciyarsa da gangan jikinsa. To wannan ita ce take kankare wa mutum laifuffukansa. Saboda haka in yayi sallah, laifuffukan da yayi sai Allah ya kankare masa, saboda tsayuwa gaba gare shi da yayi da ikhlasi da hasken da ya samu. Saboda ya samu kusanci zuwa ga Ubangiji, ya nemi gafararsa, ya nemi abin nan ɗinsa, ya samu abin da ya samu. To wannan zai wato zai sassauta masa daga abin da yake damunsa na rayuwa.
Zai sa masa sassauci a cikin abin da yake damunsa na rayuwa. Malam ya ce fa hadha idan sarafa minha wajada khiffatan min nafsihi.
Fa hadha idan sarafa minha wajada khiffatan min nafsihi wa ahassa bi athqalin qad wada'at anhu.
Qad wudi'at.
Qad wudi'at anhu wajada nishatan wa rahatan wa ruhan.
Wa rawhan.
Wa rawhan hatta yatamanna annahu lam yakun kharaja minha li'annaha qurratu 'aynayhi wa na'imu
ruhihi.
Wa na'imu ruhihi wa jannata qalbihi wa mustarahihi fi dunya.
Wa mustarahuhu.
Wa mustarahuhu fi dunya. Fala yazalu ka'annahu fi sijnin wa dhiqin hatta yadkhula fiha fayastarihu biha la minha. Wal mahbub Wal muhibbuna yaqulun nusalli fanastarihu bi salatina kama qala imamuhum wa qudwatuhum wa nabiyuhum sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya Bilal arihna bis salati wa lam yaqul arihna minha.
Fal muhibbuna.
Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ju'ilat qurratu ayni fi salati faman ju'ilat qurratu aynihi fi salati kayfa tuqirru aynuhu bidunha wa kayfa yutiqu as-sabra anha. Fasalatu hadha al-hadir biqalbihi alladhi qurratu aynihi fi salati hiya allati tas'udu Hiya allati tas'adu wa laha nurun wa burhan hatta yastaqbala biha Hatta Biha Hatta yastaqbila biha الرحمن عز وجل فتقول حفظك الله كما حفظتني.
Tas'adu. Yastaqbila. Yastaqbil. Yastaqbila.
وأما صلاة المفرط
Mufarrit al-mufarrit.
وأما صلاة المفرط المضيع
Al-mudayyi' li huquq
المضيع لحقوقها وحدودها وخشوعها فإنها تلف كما
Tulaffu tulaffu.
فإنها تلف كما يلف الثوب الخلق الخلق ويضرب بها وجه صاحبها وتقول ضيعك الله كما ضيعتني.
Khaliqu. صاحبها. Na'am. Malam ya ce fa hadha idan sarafa minha wajada khiffatan min nafsihi. Fa hadha, wannan da yayi sallah ya cika khushu'inta, ya cika ruku'inta, ya cika haƙoƙinta, to yayin da zai gama sallah wajada khiffatan min nafsihi, sai ya ji jikinsa ya dawo sakai wasai, babu takuruwa a cikin zuciyarsa. Wa ahassa bi athqalin qad wudi'at anhu, sai ya ji wani nauye nauyen da yake kansa duk kamar an sauke masa su. Fa wajada nashatan wa rahatan wa rauha, sai ya samu nashadi, ya samu hutu, ya samu ni'ima. Waɗanda suke masu yin sallah kamar yadda aka ce a yi sallah, hutu suke samu a cikin sallah, nishaɗi suke samu a cikin sallah. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa duk sanda, wato yana gaya wa su Ibn Qayyim don ya zaburar da su, ce wannan sallah, wato sallar da yake ta dare, idan bai yi ta ba to yinin gaba ɗaya baya jin karsashi a tare da shi, baya jin karsashi a tare da shi, ba zai ji nishaɗi ba, ba zai ji ƙarfi ba, zai yi ni cikin kasala da mutuwar jiki, saɓanin idan ya yi sallah. To haka bawa yake wanda ya san haƙƙin sallah kuma yake ba da haƙƙin sallah, yakan samu khiffatan min nafsihi, wannan nauye-nauye da yake kansa duk zai sauka da kansa, zai samu nishaɗi, zai samu karsashi, zai samu kuzari, zai samu ni'ima, zai samu hutu yayin da ya yi sallah. Hatta ya tamanna annahu lam yakun kharaja minha, har ya riƙa ma burin ina ma bai fita daga sallar ba, ina ma sallar nan ba ta kare ba, a ci gaba da yi. Li'annaha qurratu ainihi wa na'imu ruhihi, saboda sallah farin cikin sa ne kuma ni'ima ce ga ruhinsa. Sallah farin cikin sa ne, sannan kuma sallah ni'ima ce ta ruhinsa. Wa jannatu qalbihi, aljanna ce ta zuciyarsa. Wa mustarahuhu fi dunya, kuma ita ce gurin hutawarsa a duniya.
Ina zai je ya samu hutu? Shine yayi sallah. Fala yazalu ka'annahu fi sijnin wa dhiqin hatta yadkhula fiha. Yayin da ya fita daga sallah, sai riƙa jin ina ma bai gama sallah ba, saboda yana jin ya fita daga gurin hutunsa, ya fita daga wata ni'imarsa, ya fita daga wata aljannarsa. Zai yi ta jin kansa cikin takuruwa, zai yi ta cin kansa kamar cikin kurkuku yake, ka annahu fi sijin, kamar yana cikin kurkuku, wa dhiqin, kamar yana cikin kunci, hatta yadkhula fiha, har sai ya kuma samu an yi iqamar sallah, an kiran sallah, an yi iqama, ya shiga ciki. Fayastarihu biha, sai ya samu hutu a sanadiyar sallah. La minha, ba wai ya huta da ita ba, wato ya samu hutu a sanadiyar ta, ba wai a yi ta ya huta ba. Ka san galibi mu abin da muke cewa, a zo a yi sallar nan mu huta. Kai, ni fa na yi sallah ta, wallahi na huta, na sauke nauyi. Haka muke cewa. To amma mutanen ƙwarai su ba haka suke cewa ba. Abinda suke cewa, sallar ita ce take samar musu da hutu, ba wai ita ce take hana su hutun ba. A dalilin ta suke samun hutu. Falmuhibbuna yaquluna nusalli fanastarihu bi salatina. Yace masoya na haƙiƙa, masoyan Allah na haƙiƙa, su cewa suke yi, muna yin sallah domin mu samu hutu a sallar mu, a sanadiyar sallar mu samu hutu. Kama qala imamuhum wa qudwatuhum, kamar yadda imamun su, shugaban su, abun koyin su, kuma annabin su sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ya Bilal, arihna bis salah. Annabi yana cewa Bilal, hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad da wasu littafan hadisi, hadisin Salim ibn Abil Ja'd. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Bilal, arihna bis salah, samar mana da hutu ta hanyar sallah. Ba arihna min as-salati ba, arihna bis sala, ay bi sababi salah. Saboda ka kira sallah dan mu zo mu yi sallah mu samu hutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar haka. Walam yaqul arihna minha, bai ce ka hutar da mu daga sallah ba, wato ta da sallah mu yi mu huta, a'a, ta da sallah mu samu hutu daga gare ta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, hakanan annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a wani hadisi, shi ma hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na a cikin sallah. Faman ju'ilat qurratu ainihi fi salati fa kaifa taqarru aynuhu bidunha? Malam ya ce to yaya wanda duk za a sanya farin cikinsa a cikin sallarsa, ta yaya za a yi yayi farin ciki ba da sallar ba? Sai da sallar ne zai samu. Wa kaifa yutiqu as-sabra anha, ta yaya zai iya haƙuri a ce gashi lokacin sallah yayi kuma a ce bai tashi yayi ba? To wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan hadisi, hadisi ne wanda yake tabbatacce, yana cikin Sunanin Nasa'i as-Sughra da al-Kubra, yana cikin Musnad Imam Ahmad, cikin littattafai daban-daban, a hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. To haka bayan Allah suke. Ita sallah ita ce take nuna matsayin musulunci a gurin mai yinta, wato alama ce ta musulunci. Inda za ka gane mutum mai addini shine mai kula da sallah. Shi yasa za ka ga ko ƙasashen da ake takurawa masu addini, a masallaci ake sa ido. Wanda aka ga yana yawan da an kira sallah ya zo, ce to wannan an tashi kaman masu addini a kama shi. Saboda yanzu ko kwanan na Egypt abin da aka yi ta yi kenan, aka riƙa kama ɗalibanmu da sauran ƙasashe wasu kawai saboda wai suna yawan zuwa masallaci. Wani da aka kama shi ake gaya mu yan sandan suke cewa me yayi laifinsa, me yayi? Ce ana yawan ganin shi a masallaci. Me yayi, me yasa? Saboda abu ne mai sauƙi a Egypt ka ga samari ba sa sallah, ba sa sallah. Ka ga mutum gashi kamar mutum, amma sai ku yi sallah ku gama shi ba, musamman 'yan kasuwarsu sallah ba ta gabansu. Shi yasa duk wanda ya zo irin ƙasashenmu yake mamaki, su larabawan kansu wallahi su ce abin da ya ba su sha'awa, Da an yi kiran sallah sai kaga lokacin sallah, sai kaga can ana sallah, can ana sallah, can ana sallah. To babu inda zaka ga irin abin da kake gani a nan sai ko in ka je irin su Saudiya. Nan ne zaka ji da lokacin sallah ka ga an rufe kantuna, an yi waye, an tafi. To ba inda zaka ga a nan sai ka shigo irin wajejenmu. Da zarar aka ce lokacin sallah yi, to kowa zaka ga ya aje aikinsa, an je an yi sallah. To wani alama ce ta addini. Allah cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Ya sanya sababu ukhuwa al-ukhuwatu fid din iqamatu salati awwalan ba'da at-tauba. Bayan mutum ya ce la ilaha illallah, to ya tsaye da sallah. Allah ce in suka tuba, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, to ƴan uwanku ne addini. Kaga ashe da za a rasa sallar nan, to ƴan uwantaka ta rushe, ƴan uwantaka babu ita. To sallah ita ce take nuna gwargwadon matsayin musulunci a gurin bawa. Shi yasa Imam Ahmad a cikin ruwayar Muhanna ibn Yahya yake cewa inna ma hazzuhum min al-islam ala qadri hazzihim min as-salah wa raghbatuhum fil islam ala qadri raghbatihim fi as-salah, fa'rif nafsaka ya Abdallah واحذر أن تلقى الله عز وجل ولا قدر للإسلام عندك، فإن قدر الإسلام في قلبك كقدر الصلاة في قلبك. Haka Imam Ahmad yake cewa rabansu a musulunci shine gwargwadon rabansu a sallah. Gwargwadon yadda suke kula da sallah, to haka gwargwadon rabansu yake a cikin musulunci. Yace haka nan kwaɗayinsu da musulunci shine gwargwadon kwaɗayinsu da sallah. Kazai da suke kwaɗayin musulunci sallah, to shine kwaɗayinsu ga musulunci. Yace to ka san kanka ya kai bawan Allah, ka san kai wane ne, ka guji ka shiga taitayinka, kada ka sadu da ubangijinka wala qadra lil islam indak, ya zamana musulunci baya da wata daraja a wajenka. Ta yaya? Saboda tozarta sallah ko baka yi mata ɗaukan muhimmanci ba. Ka guji ku haɗu da Allah a cikin wannan yanayi. Fa inna qadra al islam fi qalbika, ya ce ka qadri salati fi qalbika. Gwargwadon yadda sallah take a zuciyarka, to haka musulunci yake a zuciyarka. Shi yasa bayan Allah suka mai da sallah ita ce komai. Khushu'i a sallah shine suka yi fice da shi, yadda har ya zamana a tarihin su ana ambatar su da yawan khushu'i. Yanzu kamar Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, saboda yawan bautar Allah da yake ake masa laƙabi da Zainul Abidin, wato adam masu bautar Allah. Ya kasance idan ya yi alwala, yana gama alwala sai a ga launinsa ya canza, wato kalar fuskarsa ta canza, launinsa ya canza, kamar wanda hankalinsa ya tashi. Iyalansa su ce da shi, ma hadha alladhi ya'tarika inda alwudu, me yake samun ka haka idan ka yi alwala sai muga duk ka canza kamar ba kai ba? Sai ya ce, atadruna baina yaday man aqumu, kun san gaban wa zan tsaya? Kun san gaban wa zan tsaya? Saboda haka sallar tana da girma a zuciyarsa. Yana yin alwala to zai san cewa fa zai je abin nan. Hatimul Asam yana ɗaya daga cikin al'ubbad az-zuhad wanda suka shahara a labarin waɗanda suke yawan bautar Allah. An tambaye shi game da sallarsa, ya ce idan lokacin sallah ya yi zan cika alwala, in zo gurin da nake so in yi sallah a gurin, in ɗan zauna har hatta ya a jawarihi, duk gaɓoɓina su koma inda suke, in samu in nutsu. Ce thumma aqumu ila salati, sannan in tsaya inda zan yi sallah, in shiga sallata. Cewa aj'alul ka'bata baina hajibai, sai ya zama na Ka'aba nake gani a cikin idona, zan sanya Ka'aba a ƙwayar idona. Saboda ka baya hango duk wani abin da yake kai kawo, kamar Ka'aba ce kawai a gabansa. Wasirata tahta qadami, riƙa jin kamar yanzu akan wani siradi nake, zan tsallake siradi, ƙasa wuta ce. Ce wal jannata an yamini, ga aljanna nan a damana, wan nara an shimali, ce ga wuta kuma a haguna. Yace wa malik wa Malakul mauti wara'i, ga mala'ikan mutuwa kuma bayana. Wa azunnuha akhiru salati, wa azunnuha akhira salati, kuma zan ɗauka wannan ita ce ƙarshen sallata. Ga ni tsaye, na sa Ka'aba a idona, na ji ƙafafuwa na kamar kan siraɗi nake, dama gare ni aljanna ce, hagu wuta, baya mala'ikan mutuwa. Saboda haka zan ji cewa wannan ita ce ƙarshen sallata. Thumma aqumu bainar raja'i wal khawf, sannan in tsaya ina fatan a karɓa kuma ina jin tsoron in samu matsala. Wa ukabbiru takbiran bi tahqiq, zan yi kabbara da haƙaƙewa. Sannan wa aqra'u qira'atan bi tartil, zan karanta alqur'ani tare da rera shi da tartilinsa da kula da ƙa'idojinsa. Wa arka'u ruku'an bi tawadu, sannan in yi ruku'u cikin tawalu'u. Wa asjudu sujudan bi takhashshu', in yi sujjada cikin khushu'i. Wa atba'uha al-ikhlas, sannan in biyar da ikhlasi cikin sallata, in sa Allah ta'ala shi kadai a raina. Thumma la adri aqubilat am la, ƙarshe kuma in ban sani ba an karɓa ko ba a karɓa ba. A cikin mu akwai wanda yake sallah haka fi sabilillah? Babu. Muslim ibn Yasar, wanda yana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Muslim ibn Yasar ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Suna cewa idza salla lam yash'ur ma hawlahu, in yana sallah bai sanin ma me yake gudana a gefensa. Ta rana yana sallah, dirkan masallaci ta rifito ta faɗo, mutane ana ta hayaniya, shi bai san abin da ake ba sai da ya gama sallah. Sannan ya gane ashe wai wata fila ce ta balle a cikin masallaci, shi bai san abin da ake ba. Amir ibn Abdullah yana daga cikin tabi'ai. Ibn Abdullah yana daga cikin tabi'ai, cikin masu min khashi'i as-salah, min al-khashi'in. Kana idza salla darabat ibnatuhu bid-duf wa tahaddatha an-nas bima yuridna fil bayt wa lam yakun yasma'u dhalika wa la yaqilu. In yana sallah, yarsa ta ɗauko dundufa ta yi ta bugawa, mata su yi ta hira, su yi ta surutu a gida, amma bai san ma me ake ba, baya fahimta komai, ya shiga cikin sallah. Ce kakan zantar da kanka a sallah? A tuhaddithu nafsaka bis salah fi salah, kakan kawo wani abu a ranka a sallah kuwa kai? Yace na'am, bi wuqufi bayna yaday Allah azza wa jalla. Yayin da nake sallah ba na tuno komai sai ranar da zan tsaya gaban Allah. Ba na tuna komai sai cewa tsaye nake gaban Allah a lokacin. Wannan shine tunanina. Wa mansarifi ila ahadi darain, sai kuma in tunanin in an na mutu ina zan je, wuta ko aljanna. Aka ce fa hal tajidu shay'an mimma tajidu min umuri, mimma najidu min umuri dunya? Kakan ji irin abin da muke ji na al'amuran duniya kai in kana sallah, ko irin abubuwan da suke bujuro mana, kai ma kakan ji wannan? Yace la an takhtalifa al-asinnatu fiyya ahabbu ilayya min an ajida fi salati ma tajidun. Ce a sa mashi a sassoke ni ya fi min sauƙi daga da in riƙa jin abin da kuke ji na al'amarin duniya. To ire-irensu suna nan da yawa, suna nan da yawa, tarihinsu yana nan, wanda suke da khushu'i a sallah. Saboda haka sallah a wajen su dama Allah cewa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sallah tana da girma, tana da nauyi, tana tun yana jin nauyinta da girmanta da takurarta, amma Allah ce illa 'alal khashi'in, sai masu khushu'i. Wannan masu khushu'i su kadai ne Allah ta'ala ya ce za su rabauta kuma. Qad aflaha almu'minun, sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne za su rabauta, su masu khushu'i. Shi kaga khushu'i a sallah wani abu ne wanda yake ba kankani ba. Malam ya ce fa salatu hadha al-hadir bi qalbihi alladhi qurratu aynihi fi salati hiya allati tas'adu. Sallar wanda yake halarto da zuciyarsa, Alladhi qurratu ainihi fi salah, wanda yake samun farin cikin sa a cikin sallah. Sallar sahiya allati tas'adu wa laha nurun wa burhan, ita ke yin sama yayin da aka gama, take sama tana haske, kuma ita za ta zama masa hujja, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu nurun wa burhan, za ta zama masa hujja ranar gobe kiyama. Shi idan bawa ya kasance yana yin sallah yadda ya ga dama, to abinda zaka suranta al'amarin, ita sallan nan ita muke gabatarwa Ubangijinmu yayin da muke tsaye gare shi, sallar mu muke gabatar masa. Duk wanda kake girmama shi, kake ɗaukan shi da daraja da mutunci da ɗaukaka, kakan so in za ka gabatar masa da wani abu na kyauta, kakan so ka gabatar masa da wani abin da kai ma a gurinka abu ne mai daraja. Haka ne? Abu ne mai daraja, in sutura ce, in ma menene za ka gabatar masa da shi, za ka ga abu ne mai kima. Saboda mai? Saboda darajarsa da yake a wurinka. Ba za ka so ka ɗauki tsummo kara ba, ya gaggu ya galgalallu, ka je ka ce gashi ka kawo wani babban mutum ko wani babban basaraki, ka kai masa tsummo kara, ka ce gashi ka kawo masa kyauta. Ba za ka yi haka ba. To kakka manta haka fa sallarka kana gabatar da ita ne gaba ga Ubangijinka. Kakka so ka gabatar da wata sallah ya galgalalliya, ka ce ga ta ita ce ka kawo Ubangiji. Kana ga akwai girmama wanda kake kai masa wannan a cikin zuciyarka, akwai girmama sa? Babu. Shi yasa malam yace hatta yastaqbila biha ar-rahman azza wa jalla, fa salatu hadha al-hadir biqalbihi alladhi qurratu aynihi fi as-salat hiya allati tas'ad. Sallar wannan da yake halarto da zuciyarsa a cikin sallah ita ce take yin hawa sama. Walaha nurun wa burhan, kuma tana da haske, tana zama hujja. Yayin da muke sallah, mala'iku suke ɗaukan sallar nan suka yi gaba ga ubangijinsa. Kamar da aka ce tajtami'u alaikum yata'aqabuna fikum mala'ikatul layli wa mala'ikatun bin nahar. A lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar, waɗanda za suka zo da asuba za su tafi da sallolinku da kuka yi na daren, wanda suka zo daga nan kuma lokacin la'asar, wanda suka zo suka karɓi aiki, su kuma za su tattara waɗannan, su kuma su tafi da shi. To ka sani abin da kai na sallah a wannan lokacin, a yadda take haka za su tafi su bijirar da ita ga Ubangiji. Saboda ka ji kunyar a bijirar da wani abin da yake marar kyau, mara nagarta a gaban Ubangijinka. Kai kake da buƙatuwa a gurinsa ko da yaushe. To ya kamata ka riƙa gabatar da abin da in ka zo da buƙatarsa, Allah ta'ala ya ce wannan mai matsayi ne a wajenmu, a biya masa buƙatarsa. Wannan yana ganin girmanmu, a biya masa buƙatarsa. Amma ba ka ganin girman Allah ta'ala, ba ka darajta shi, kuma ka tsaya kana neman ya biya maka buƙatarka. Malam ya ce fataqulu hafizaka Allah hatta yastaqbila biha ar-Rahman, har ya fuskanci Ubangiji da wannan sallar tashi. Fataqulu hafizaka Allah kama hafiztani, sallah ta ce Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ni. Wa amma salatul mufarrit al-mudayyi li huquqiha, amma sallar mutumin da yake mai sakaci, mai tozarta haƙoƙinta, wa hududiha da iyakokinta, wa khushu'iha da khushu'inta, fa innaha tulaffu kama yulaffu thawbul khaliq, ana nannade ta, a ninninke ta kamar yadda ake ninke tsohuwar tufa wacce ta zama tsumma ta tattake. Wa yudrabu biha wajhu sahibiha, a buge ta a jefo ta a fuskar mai ita. Wa taqulu, ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Allah ka kiyashe mu. Saboda ka kula da sha'anin sallah wani abu ne wanda yake mai girma. Khushu'i a cikin sallah shine sinadarin kyan wannan sallar da kuma yadda za ta karɓe ta. Allah ka sa mu dace. Abinda muka yi na daidai Allah ka ba mu lada, na kuskure Allah ya sa Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.